Ƙoƙarin tsare iyalanka da kanka daga wannan sharrin da aka jefa mu ciki na rashin alƙibla. Sannan mu ji tsoron Allah, mu daina danna tashoshin mutanen banza da waɗanda suke marasa alƙibla, mu daina yi musu liking, domin su shine ribar su. Shi yasa wani zaka ji har wani magiya yake, "Na haɗa ku da Allah da Annabi, ku danna liking," saboda shi ribarsa ce wannan. Wai fa har magiya yake, billahi alazim, ina roƙon ku, ku danna liking ko ku yi sharing. Wai shi buƙatar sai samu mabiya da yawa dan yayi me yaɗi abin ya yaɗu na rashin alƙibla. Mu rage wannan abin, ba za mu iya dainawa ba, amma mu rage, saboda ya zama ɓangaren rayuwarmu. Amma mu rage, mu shagala da abin da shi ya kama duniya, bautar Allah, neman yardar Allah. Sannan mu shagala da abin da za mu rufa kan mu asiri a wannan zamani da muke ciki na wahala da hauhawar farashi da kuncin rayuwa. Ka samu sana'a guda uku, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan. In ka da gida bacci kawai za ka yi. In ka fita ka nemi sana'o'i, ka nemi abin da za ka rufa kanka asiri, ka ƙyale wannan wayar. Duk abin da yake na tafaha, na rashin alƙibla, na lalacewa, ka ƙyale. Kai musulmi, addininmu ya koya mana makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Kuma Allah ya ce mu rintse idanunmu ga barin kallon abin da bai dace ba, mu kare kawunanmu. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran." Ya ku masu imani, ku tsare kawunan ku da iyalanku daga wuta, ta hanyar musu tarbiyya, ta hanyar taimakon su wajen duk abin da yake na lalacewa kun tare. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama: "Wallahu ta'ala sa'ilun kullu ra'in amma star'ahu." Allah sai ya tambayi kowane wanda aka bashi amana. Abin da aka baka amana, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Na 'ya'ya, na mata, na mabiya, sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama. A hafiza am bayya, ka tsare ko ka yi wasare ne? Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ba za ka ce ba ruwana ba, da ruwanka. Yanzu ba magana ka muke kai ba, magana muke ta wanda yake tare da kai. Ka kula da shi, ka yi musu nasiha, ba wai ka yi hantare su, a'a, cikin hikima ka gaya musu illolin wa'annan abu, ka ɗora su akan hanya ta bin Allah, yawan biyayya ga Allah, yawan da'a, karatun Qur'ani, zuwa makarantun addini, yawan zikiri, su ga kana yi, su ma su yi koyi da kai. Manzo Allah ya ce: "Wa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya," babu wanda Allah zai bashi amana ta mabiya, ya mutu ya mutu wa huwa anhum ghash, ya mutu alhali ya ha'ince su ta yadda bai dora su akan hanyar daidai ba, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. In baka riƙe amanar ba, zai zamo dalilin ka na rashin shiga aljanna. Illa harrama Allahu alaihi aljanna. Saboda mai amanar da Allah ya baka ba kula da ita ba. Ba ina magana kadai iyalai da 'ya'ya ba, har ma'aikatanka a shago ka riƙa musu nasiha, har yaranka a wajen sana'a ka riƙa musu nasiha, abokanka. Wannan a rage wannan tafaha din, a koma ga abin da Allah ya halicce mu dan shi. Ya Ubangiji, ka samu akan tafarki na daidai, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka tabbatar da mu akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan bata. Waɗannan azzalumai waɗanda suke zalunci a duniya, ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. A yau muna rana ta 300 da wajen 80 ana kashe Falastinawa. Ko a kwana jiya da shekarun jiya, a kowace rana, a shekarun jiya ina tsammanin mutum 40 ko da bakwai ko fiye aka kashe a Gaza. Jiya wajen mutum 50 da wani abu. Wannan kusan kullum ne. Amma kana jin maganar ma? Kana ma jin labarin cewa ana kashe musulmi a Gaza? To ko a kwana biyun nan, yau ɗin nan da nake ma magana, an kashe mutum ba adadi. Kuma a ina ake kashe su? Yan gudun hijira ne da suke fakewa a makarantu fa, su ake wa bombing. Yanzu ma an gama da batun gidaje, bin su ake duk inda suka ɓuya. A ce ku yi nan, a kashe su, a ce ku suna nan Falasɗina ana kashe su, banda abin da yake karuwa. Duniya ta yi shiru saboda zalunci. A Sudan har yanzu ana nan, a Khartoum har yanzu da nake magana ana yaƙi a Khartoum tsakanin musulmi 'yan ƙasa ɗaya. A cikin garin Khartoum har yanzu da nake magana ana yaƙi. Wannan musibin ya kamata mu yawaita addu'a, mu roƙi Allah ya zaunar da mu lafiya. Su kuma waɗancan Allah ya yaye musu dukkan wata damuwa. Waɗannan Yahudawa, Allah kaga abin da suke, Allah ka ɗaukan mana fansa a kansu. Ya Allah, ka hana su zama lafiya. Ya Allah, ka shagaltar da su su ƙyale al'ummar musulmi. Ya Allah ta'ala, shugabanninmu ka sanya musu tausayin talakawansu a zuciyarsu. Ya Allah, ka ba su mashawarta nagari. Ya Allah ta'ala, ka ɗora mu akan hanya ta daidai. Ya Allah, wannan ƙasa muna hali na kunci, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka musanya mana da abin da yake mafi alkhairi. Ya Allah ta'ala, ka musanya mana wannan hali na kunci da albarka. Ya Ubangiji, damunar mu, ya Allah, kai mata albarka. Ya Allah, kai mata albarka. Ya Ubangiji, ka saukar da farashi a ƙasar nan. Wannan dala, ya Allah, ka karya ta, ya Ubangiji.
Ya Allah, karya ta da ma'abotanta baki ɗaya, mu zauna lafiya. Ya Allah, ka karya wannan dala da ma'abotanta. Ya Allah, ka sauka musu da bala'in da dalan nan za ta shi ƙyale mu, mu zauna lafiya ya Ubangiji. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasar mu. Ƴan uwanmu da suka rasu, Allah ka yafe musu.